Ya zo min Hizba ya ce min, "Malam, na zo fatawa." Na ce, "Allah ya sa na sani." Ya ce, "Aiko ka sani." Na ce, "Me?" Ya ce, "Masara ce kwano 2." Kaga ko baka ce wannan fatawan baka santa ba. Na ce, "Eh, lalle na san wannan fatawar." Ya ce, "To ka san abin da ake ciki, malam?" Na ce, "A." Ya ce, "Masara yanzu kwano 3,000 ce, cefananta 1,000, kuma kwanon masara yake isata da daddare. In yayi ragowa sai mu ɗimame da safe, in bai ragowa ba mun cinye, shikenan." Sai ya ce, "To yanzu ina buƙatar 4,000 sau 30 kafin da iya cin abincin dare a gidana." 4,000 sau 40 nawa ne? Kar makalla, ku ne masu kashe kuɗi. Nawa? Eh, so 30, 120. 120,000 yake buƙata domin ya ci tuwon dare, kuma abin da yake juya na jarinsa bai wuce 40,000 ba. Sai abu na biyu wanda zan rufe da shi, ƙungiyar masu yasan masai na jihar Kano shi ne suka je gidan rediyo suka ce yanzu ba sa samun aiki, mutane ba sa cika masai. Ba abin da ya bani mamaki irin wanda aka rawa kalla. Ko baka ji ba? A Freedom Radio suka ce. Sau da haka suna kawo ƙara cewa jama'a sun daina cika shadda. Saboda haka me yake faruwa? To za mu ji bayanin yadda dalilin da ya sa mutane ba sa cika shadda aka rawa kalla.
Gafata malam, ai ba abin mamaki ba ne ba. Kano tumbin giwa ne, ko da mai ka zo an fika. To in yunwa mata
shiga Kano san musamman ce. To, mun fara da wannan gaba, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gode ma Allah ni'imar da ya mana ta arziki. Hakika.